Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkanmu da barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Mazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu wannan mako shine za mu tattauna dangance da zunzurutun kuɗin da aka zare wanda ake son a gina otal a garin Niamey a ƙasar Nijar kenan, wanda zunzurutun kuɗin su kimanin miliyar 15, kuma wasu ke cewa miliyar 50. To shine za mu tattauna a kai. Maimakon a ce ai musu ginin ɗakun gidaje, ƙananan gidaje wanda ba hotel ba, wanda akwai ma'aikatan gwamnati, akwai wanda suke da matayensu a garuruwansu wanda za su yi su ɗauko su zama tare da su, ba kenan su an gina musu wajen da su zama da matan banzawa kuma su yi shaye-shaye. Kenan an gina musu ƙananan ɗakuna wanda za su yi su ɗauko matayensu. Yannan kuma ina kira ga ƙungiyar mata ta dibi wannan lamari dangance da wannan gini da ake so a yi na hotel, ta yi magana a kai, gatta idan a gina wannan hotel a dai gina musu ɗakuna kamar irin wadda Areva ta yi, wato ƙungiya ma'aikata ƙungiya ta ƙasa Arlit wadda ta gina ma ma'aikatan majalisa kenan. Ta yi irin wannan, ba wai ta gina masa hotel ba da za a komo ana shashanci a ciki, a yi shaye-shayen giya, a kawo matayen banza ba. To shi ne zan tattauna wannan a mako insha. Shi ne muka gayyato muku babban bakon namu na wannan mako da mu tattauna a kai kenan, sai ku biyo mu a cikin shirin ra'ayin matasan namu. To bakon namu na wannan mako, barkanka da zuwa. Sai kenan ka gabatar da kanka ga masu kallo saurare, da yake dai sauran al'umma sun san da kusan ka, amma akwai sababbin shigowa ba san fuskar ka ba kenan, sai ka gabatar da kanka gaban masu kallon da saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Alzarmawi.
Insha Allah. To Malam Yusuf, tattauna da za mu yi ita ce dangance da zunzurutun makudan kuɗin da an ka zari, kamar wasu suna kiran miliyar 50, wasu kuma suna kiran miliyar 15. To shine za mu tattauna a kai. Menene za ka ce dangance da wannan?
To gaskiya dai mu dai a matsayinmu na 'yan Nijar, kuma a matsayinmu na masu kishin Nijar, a matsayinmu na mu ga ƙasarmu ta ci gaba, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari da wakilan al'umma waɗanda suke na gari masu kishin Nijar da 'yan Nijar da dukiyar Nijar. Wannan mu dai ana maganin wannan almubazzaranci ne, kuma wannan ya nuna mana 'yan majalisa ba suna yi ba ne dan saboda talaka. Ya za a yi kaman ƙasa Nijar haka yadda muke da matsaloli da yawa? Bangaren Difa akwai matsalar Boko Haram suna nan tsakanin iyakanmu da Najeriya. Sannan ɓangaren iyakanmu da Mali muna da matsalar 'yan ta'adda suna zawa, akwai talaka da dama wanda ba su zauna a ƙauyukansu. Ya za a yi kuma a ce 'yan majalisu maimakon su mai da hankalinsu akan talakan ƙasa, su ga ya za a yi talaka ya samu sa'ada, ya za a yi talaka ya ci gaba, ya za a yi talaka ya rage matsalolin da yake ciki, a ce an zo an ware makudan kuɗi miliyar 15 zuwa miliyar 50 za a gina musu wani otel na daban wanda za su je su zauna. To mu gaskiya muna ganin wannan lamari bai dace ba, kwata-kwata bai dace ba a ce an zo an gina shi. Wannan almubazzaranci ne, kuma wannan sun nuna ba sa kishin talakawan Nijar, kuma sun nuna mana cewar lalle ba saboda talaka ba suke yi, suna yi ne don kansu.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu in ka ɗauki misali, akwai mutane da dama wanda suke magidanta ne, wanda mutum in ya tashi baya da ta abin da zai ci a cikin gidan shi, sai ya huta a lokacin nan ne zai je ya nemo ya kawo abin da za a ci.
Sosai.
Wani in yana da abin da zai ci in ma a cikin gidan shi, baya da aran magin da zai sa a cikin miya, cikin abincin, ko kuma gishirin da zai sa a cikin miya, sai ya je ya nemo shi. To ya kamata a ce an duba matsalolin talakawa. 'Yan majalisa wannan sun nuna mana dan kansu suke yi, ba dan ba za mu musu kuɗin goro ba mu ce ga baki ɗayansu, akwai ɗaya ɗaya na kirki cikin su, amma kuma wanda suke yi dan kansu su ne suka yi yawa. A cikin kashi 100, kashi 90 dukansu suna yi ne dan kansu, 'yan majalisar mu na Nijar. Wannan kashi ɗaya su ne suke yi dan talakawa. To bai dace ba a ce an ɗauki wannan makudan kuɗin an je an gina musu otal. An muka ɗauki misali da kamfanin Areva na Faransa wanda yake garin Arlit, kamar gidajen da aka gina ma ma'aikatan kamfanin na Areva da likitoci da manyan ma'aikata, to Ko da ma ta kama dole a gina ma 'yan majalisun, to gwamnati ta tsaya ta yi tunani, ta duba abin da idan basira. Ya kamata a ce an gina musu wayancan gidaje irin na Arlit da kamfanin Areva ya gina ma ma'aikatan shi. To 'yan majalisun nan, a wani hili ma za a ware musu a cikin garin na Yamai, a ce an gina musu wannan gidaje irin na wanda kamfanin Areva ya gina, wanda daga mace ɗaya, in mace ɗaya gare ka, mace biyu gare ka, mace huɗu ma.
Amma huɗu.
To wannan gidajen sun ishe ka, zaka iya ɗauko matanka ka zo ka zamna.
Gaskiya ne.
Bai dace ba a ce an je an ɗauki kuɗi masu yawa an gina wannan otal da ake so a gina. Wannan almubazzaranci ne, kuma sun nuna mana cewar talakan Nijar ba a gabansu ba yake, kuma dukiyar Nijar ba su damu da ita ba, kansu suke ma kawai. Sai nan muna son su tuna dukiyar Nijar ba wai tasu bace, dukiyar Nijar ta 'yan Nijar ce ga baki ɗayansu.
Yawwa, gaskiya ne.
Talaka ne kai, gwamnati ne kai, iko ne kai, wane ne kai, to dukiya ta ɗan Nijar ce ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba wasu 'yan tsiraru wanda suke cikin gwamnati su ware kansu su riga abin da suka ga dama da dukiyar Nijar. Wannan ba gaskiya ba ne, kuma wannan ba adalci ba ne. Babban saƙon da muke so mu gaya ma shugaban ƙasar mu na Nijar, Bazoum Muhammad, A yadda ya nuna mana cewar lalle lalle shi mutum mai adalci ne, kuma yana kwatanta adalci, kuma mun gani gashi ya fara aikata abubuwa na alherai.
kenan. Gaskiya ne.
Kamar yadda a can dama ina haɗi, ni na kasance ba na son Bazoum kwata-kwata. Na kasance ba na son Bazoum kwata-kwata, ba na son shi a raina saboda mulki na tarayya da suka yi lokacin Muhammadu Isu.
Yanzu me ya ja hankalin kuma kake son shi?
Abin da ya jawo hankali na yanzu, mu ke mu muna yin ta ne bisa ga ma'ana. Kuma duk mutum yi adalci ka faɗi yayi adalci, in bai yi adalci ba ka ce bai yi adalci ba.
Haka ne.
Sakamakon mulki da suka yi na tarayya da mulkin Muhammadu Isu, saboda mulkin da aka yi na Muhammadu Isu lokacin shi, Nijar ba taɓa shiga cikin matsala da tashin hankali ba irin na lokacin mulkin Muhammadu Isu.
Gaskiya haka ne kai.
Da talauci.
Gaskiya ne.
To shi ma sai muka yi dibin shi ma zai kasance haka nan, tunda tare suke na hannun daman shi ne. Amma kuma da Allah ya bashi mulki sai muka ga abun duka ba haka nan ba ne.
Sabanin haka.
To sakamakon adalci wannan da muka ya fara shinhudawa a cikin Nijar da ayyuka na alherai da ya sa a gaban shi, to wannan kiyayya mu mun hara cire ta daga cikin zuciyarmu, ko in ce mun cire ta daga cikin zuciyarmu. Muna kyautata mushi zato, muna mai zaton alheri.
Gaskiya ne.
To yadda muke kyautata ma shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammad, yadda muke kyautata mushi zato, muke kyautata lalle lalle zai sa Nijar ta ci gaba da taimakon Allah, za mu ci gaba, za a mana adalci a dukiyar mu ta Nijar, za a ma dan Nijar adalci. To kiran mu a gare shi, wannan otal da ake so a gina ma 'yan majalisa, kiran mu a gare shi kada a gina wannan otal kin.
Gaskiya ne.
Mu dai 'yan Nijar ba ma son a gina mana wannan otal.
Gaskiya ne.
In har ta kama dole a gina irin wancan gidaje da aka kamfanin Areva ya gina ma ma'aikatan shi, manyan ma'aikata da sauransu da likitoci, to ba mu ki ba a ware wani hili a cikin Yamai ne, a wani guri ne, wannan gidajen nan masu matsakaitan rayuwa sai a ɗauka a gina ma 'yan majalisu. Amma wannan almubazzaranci ne a ce a ɗauki zunzurutun dukiyar ƙasa irin haka a ce a je a gina wannan otal wanda zai za a ce akalla miliyar 15 zuwa miliyar 50.
Gaskiya ne.
Kuma alhalin waccan majalisar dokoki ta da akwai ɗaki kusan sama da 40.
Kada sosai.
Akwai ɗakuna kuma na 'yan majalisu ne, kuma 'yan majalisun nan suna amfani da wannan ɗakunan nan, suna aikata abubuwa na ashe, abubuwan da ba su dace ba a cikin wannan ɗakunan.
Subhanallah.
Maimakon a ce an gina otal incin su zo su riƙa yadda suka saba aikata aikin asha a wannan tsohuwar majalisar dokoki, a gina musu waccan sabon otal can ma su je su ci gaba da yi. Kuma wannan ƙalubale ne ga matan 'yan majalisu da ƙungiyoyin mata na Nijar gabaki ɗaya, akan su ma ya kamata a ce sun tashi tsaye sun hana wannan gina otal ɗin da za a yi.
Gaskiya ne.
Suna kawowa mata da ba su dace, wanda ba matansu ba, suna aikata abubuwan da bai dace ba, suna cin amana su.
Gaskiya ne.
Kenan gwamnati ta gina musu gida irin wanda kamfanin Areva ya gina ma ma'aikatan shi, a gina musu. Dan majalisa, ka ɗauko iyalanka daga mace ɗaya har zuwa mace huɗu, ka zo ka zamana a cikin wannan gidan. Amma mu mu yarda ba a ɗauki kuɗin ƙasa zunzurutu haka a ce a gina musu otal. Wannan almubazzaranci ne, kuma 'yan majalisu sun nuna mana ba sa kishin Nijar, ba sa kishin talakawan Nijar, ba sa kishin dukiyar Nijar, suna ma kansu ne kawai. Sai yau a zo a ce an zamana za a yi taron majalisa, za a samu a cikin majalisa 'yan majalisa 100 da wani abu, sai ka samu dan majalisa 30, 40, 40 da wani abu da 50 ba su zo gurin aikinsu ba, ba su rubuta wata wasiƙa ba ko suka rubuta wani abu cewar lalle ga uzurin da ya hana su su taho.
Kenan suna yin dan kan kansu ne kenan, ba dan al'umma ba kenan.
Yawwa, ba su rubuta wani uzurin su ba, su ce a ga dalilin da yasa ba su zo ba. Kuma alhalin su can talaka sun zaɓe su, kuma sun ce lalle za su yi rantsuwa za su yi aiki da gaskiya tsakaninsu da Allah. Talaka sun zaɓe su, sun zo za su faɗi buƙatun talakawa, za su kare haƙƙin talakawa, za su ƙwato musu 'yancinsu, duk abin da ya kamata a yi na rayuwa za a musu. Kuma alhalin abin ba haka nan ba ne. Daga sun samu shiga majalisa shikenan sai su juya duka abin ba haka nan ba ne. An kuka zo ku zaɓi ɗan majalisa, in kuka ƙara ganin shi wani In ku ƙara ganin ya kewayo gurin ku, to ku tabbata zaɓe ya kusa zauwa.
Sosai sosai.
Daga lokacin da kuka zaɓe shi, in ya tafi ya bar ku, ba za ku ƙara ganin shi ba.
Gaskiya haka ne wannan.
Barantana a yi magana buƙatunku da sauransu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma za ga 'yan majalisu ko ɗan majalisa ko kuma gwamna ko wani ba za a ce shugaban ƙasa ba. Shi shugaban ƙasa, wannan shugaban ƙasa ne ga baki ɗaya, shugaban al'ummar Nijar ne. Amma za ga gwamna, za ga ɗan majalisa, za ga minista, kai duk wani ma'aikacin gwamnati, shugaban hukuma ne kai, a shugaban wani abu ne kai wanda ya shafi gwamnati. Sai ga kai kana cikin gwamnati, kai ne mai yin doka ko kuma kai ne wanda zaka sa abu doka, amma kuma an zo an ɗauki harkar kasuwanci na ƙasa, wani harkar gine-gine ne, wani harkar kasuwanci ne, duk inda aka ce kasuwanci ko ma menene dai na ƙasa, sai a ɗauka wanda yake cikin mulki, wanda yake cikin iko, ko wanda yake riƙe da wata hukuma, sai a ɗauki wannan kasuwancin a bashi wanda ya shahi ƙasa.
Kuma menene, eh. A gaskiya kuma.
Ko kuma kai wannan ɗan shugaban hukuma ko kuma shugaban wani gwamnati, an baka dama kana yin wani kasuwanci na daban. To kai da kake yin kasuwanci, kuma kai kake yin doka, kuma kai kake sa abu doka, ya za a yi kuma kai kana wannan kasuwancin nan kuma kana cikin gwamnati kenan? Ko wani laifi kai, bai yiwuwa a ce an kama ka an hukunta ka.
Bai yiwuwa, bai yiwuwa wannan.
Duk wani abin da za su yi, su san sun gyara ma kansu. Duk wata doka da za ta kawo musu matsala ko wani abu, to za su san yadda suka yi suka hana wannan abu.
Sosai wannan.
Kai kana cikin mulki kuma kai ne dan kasuwa, kaga babu adalci a wannan gurin.
Babu adalci. Ka tsaya a iya inda kake, ka tsaya. In mulki za ka yi, ka mulki. Idan kuma kasuwanci za ka yi, ka tsaya ka yi kasuwancin ka.
Yawwa, to shine wannan. Muna kira ga gwamnati, muna kira ga shugaban ƙasar mu ya duba wannan lamarin.
Gaskiya.
Cin hanci da rashawa ya yi ma ma'aikatan Nijar, da shugaban hukuma ne, in ikon ne, in ma shugaban wata ma'aikata ne, to cin hanci ya yi katutu. Kamar yadda ya ce mana zai yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ba sani ba sabo, duk wanda ya yi laihi to insha Allah zai ga fushin shugaban ƙasa. Muna kyautata ma zato shugaban ƙasar mu.
Wannan shine daidai Wannan gaskiya ne.
Yawwa, muna kyautata mishi zato kuma muna son a yi mana adalci akan wannan abun.
Gaskiya ne.
Bai kamata mutumin da yake cikin gwamnati a ce ya zo kuma shine dan kasuwa. Kai ne dan gwamnati kuma kai ne dan kasuwa.
A ba daidai ba ne.
Ko kuma kai ne shugaban hukuma kuma kai ne dan kasuwa.
A ba
Wannan shugaban dan sanda ne kuma dan kasuwa ne. Wannan shugaban sojoji ne kuma dan kasuwa ne. Wannan shugaban wata ma'aikatar gwamnati ce ko wani minista ne kai ko wani abu ne kai, kuma sannan dan kasuwa ne kai.
Kuma ɗan kasuwa.
Bai dace ba.
A gaskiya bai
Akwai 'yan Nijar, muna da masu kuɗi 'yan Nijar, muna da 'yan kasuwa 'yan Nijar wanda lalle lalle kuɗin su da kayan aikin su sun dace a basu wannan kwangila da za a basu ta ƙasa.
Sosai, sosai.
To amma sai a ƙi basu. Kuma 'yan Nijar sun ƙware akan wannan ayyukan nasu.
Sosai ma.
Sai ga ko wata kwangila ce ko wani aiki za a ba da, ba za a ba ba ɗan Nijar akan ɓangaren shi da ya ƙware, sai a je a ɗauko wani kamfani na wata ƙasa na waje, shi za a zo a ba wannan aikin. To muna so a ce an ba ɗan Nijar haƙƙin shi na ɗan Nijar. Duk wanda ilimin shi ya kai inda ya kamata a bashi wani aiki ko wata kwangila, muna da su a Nijar, ba mu da su ba.
To a bashi. Sosai, su da yawa ma.
To amma ba a basu.
Ba gaskiya ne.
Kaga wannan cin hanci ne da rashawa.
Gaskiya ne.
To muna kyautata ma shugaban ƙasar mu na Nijar a duba wannan lamari kuma a gyara shi. Sannan lalle lalle wannan zamu tabbatar lalle shugaban mu Bazoum Muhammad lalle yana kishin Nijar.
Gaskiya ne.
Wannan magana gina otal ɗin nan da za a yi, a hana ta. In ta kama dole a gina, a gina musu irin yadda kamfanin Areva ya gina ma ma'aikatan shi.
Gaskiya ne.
Sannan 'yan majalisu da wanda suke cikin gwamnati da ake ba su kasuwanci bai dace ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a samu wanda yake wanda an sani asalin abin da masu kasuwanci ne harkar su, su ya kamata a ba. Wanda aka sani 'yan kwangila ne, su asalin 'yan kwangila ne, a ba su kwangila su je su. Ba ma'aikacin gwamnati ba ko wanda yake cikin wani iko ko wani abu, ka sa riga iko kuma ka zo ka ce kai ne dan kasuwa kuma kai ne iko.
Yayi yawa wannan.
San kai yayi yawa kuma babu magana bin doka a cikin Wannan lamarin.
Babu. Gaskiya ne.
To muna kira ga shugaban ƙasar mu na Nijar a duba wannan lamari a gyara shi.
Gaskiya ne.
Kuma ga mu komo game da 'yan majalisunmu, yana da kyau mu talaka mu gane cewar duk dan majalisar da muka zaɓa ya je cikin majalisa bai mana ba aikin komi, sai lokacin zaɓe ya dawo. To wannan talakawa mu 'yan yanki na wannan dan majalisa da muka zaɓe shi, mu ne ya kamata mu yanke ma kanmu hukunci. Ya kamata mu yi tunani kenan, wannan dan majalisa a zaɓen da aka mishi wancan, me ya mana?
Me ya mana? Sai Wani zaɓe ya kuma ya dawo gare mu kenan.
Da ya tafi. Yawwa, saboda lokuta da dama mu talaka 'yan ƙauye, ko kuma in ce talakawa, ana ruɗan mu, sai mutum ya zo shekara guda ko kuma shekara nawa bai zo gurin ku ba, sai lokacin zaɓe ya zo sai ya ɗauko ɗan gishirin shi, mandan shi, da wani aran majinka da sauransu, da wani ɗan sabulinka da wata 'yan kuɗaɗen ka 'yan kaɗan, sai ka zo ka ba mutane.
Shikenan, a zuwa zaɓe.
Mu kuma ƙauya daga ka ba mu wannan abin dibi muke, babu kaman kai.
Ne haka ne wannan.
Babu kaman kai, shikenan sai mu zo mu zaɓe ka, shikenan, ai wane ya mana, ya mana, ya mana.
Shikenan.
Alhalin ko da abu ne na ci gaba aka zo aka muku shi a garinku.
A garinku ganin kuke.
A garinku. To su kuma sauran talakawa, su kuma sauran ƙauyuka na Nijar ko kuma sauran jihohi na Nijar, su hoya suke ciki?
Gaskiya.
To yana da kyau mu sa hankali a gurin wannan game da 'yan majalisunmu. Dan majalisa in wanda ya muku aiki ne a zaɓe shi, bai muku aiki ba in ya zo ku yanke ma kanku hukunci, ku mishi abin da ya dace ku mishi.
Sosai.
Ku yanke ma kanku hukunci, ku mishi abin da ya dace ku mishi. Dukkan dan majalisar da bai ma mutane ba aiki, tunda mun fuskanci kansu ne suke ma, ba wai suna yi ba ne dan Allah, ba suna yi ba ne dan talaka, suna yi ma kansu ne.
Ai duk wanda ya hau ƙwaƙwari ya yi ma kanshi, ya tara maka ne dukiya, ba wai ya muku talaka da kuka zaɓe shi ba.
Wannan magana haka take. Dukkan wanda ya hau yana yi ne dan kanshi, ba dan talaka ba.
Gaskiya ne.
In dan talakawa suke yi, ba za a zo ba a ce a ware wannan makudan kuɗaɗen a ce za a zo a gina hotel. Kamar yadda na ji wani dan majalisa yana yin bayani cikin gidan rediyon Amurka, VOA, ba zan kama sunan shi ba, amma abubuwan da yake faɗi bai dace ba, kuma wannan bai cancanta ba a ce an zaɓe shi dan majalisa. Tunda shi misali ma ya ɗauko mana da Turawa, wai an kawo wani bature ya zo wani ziyara aiki ne ta kawo shi, ina ganin sai ya zo ya zamna a majalisa, aka nuna mashi ɗakuna na cikin majalisar dokoki wanda take aiki a yanzu haka, sai ta yi shi ba zai iya zama ba cikin wannan ɗakuna na majalisar dokoki, sai wata otal aka je aka kama mishi daban, ya je ya zauna a can. Shi ne wannan ɗan majalisa yake kira cewar lalle lalle ya kamata a ce an gina wannan otal ɗin. Wannan almubazzaranci ne kuma da rena ma jama'a hankali.
Kuma da rashin kishin ƙasa.
Da rashin kishin ƙasa. Kenan shi wannan ya nuna kenan su ba dan talaka ba suke yi, suna yi ne dan saboda Turawa su ji daɗi, saboda su kyautata ma Tura.
Wata ƙasa na daban su shigo.
Eh, yan wata ƙasa.
Amma ku yan ƙasar ba za a yi domin ku.
Yawa, su suna yi ne dan yan wata ƙasa, ba dan yan Nijar ba. To ya kamata a duba wannan lamarin. Ba dan Tura ba muke yin aiki. Wannan duke ta Nijar, ta 'yan Nijar ce da 'yan Nijar, ba duke Tura ba ce ko wani abu. Wannan baturen shi yake son Nijar, shi ya zo neman aiki Nijar. In ya zo, in yana so ya zamna a haka nan ya zamna. Ku ma da kuke gwamnati haka kuke zaune a ciki. In bai so shikenan, ba dole ba ne. Ba mu ce ba lalle lalle sai ya zo kasan mu ya zamna. Kenan wannan ya nuna mana su 'yan majalisa ba dan Allah ba suke yi. Wani bature ya zo ya ce gurin nan bai mishi ba, sai otal aka kama mishi. To mu ba dan Tura ba muke so, a duba matsalar talaka. Matsalar talaka yake ciki, yaƙe-yaƙe da suka tarwatsa mana 'yan uwanmu 'yan Nijar. Duk ɗan Nijar ɗan Nijar ne, kuma ɗan Nijar yana jin kishin Nijar, yana jin zahin ɗan Nijar. Duk wanda ya gan shi a walakance bai jin daɗi.
Kwarai ko, wannan haka yake.
Wani wannan ɗan jiha kaza ne, ɗan jiha kaza ne, wannan duka ba shi ba ne. Ɗan Nijar ɗan Nijar ne, dukiyar Nijar ta ɗan Nijar ce. To a leƙa talaka 'yan uwanmu wanda suke yaƙi ya tarwatsa su, wanda suke cikin matsaloli ƙauyuka daban-daban, ya kamata a ce a yi amfani da wannan kuɗin wajen taimaka ma talaka. Suna nan 'yan gudun hijira, suna nan da yawa wanda an watso su daga Mali, suna nan jihar Tawa, ina ne da sauransu. Wanda suke can ɓangaren jihar Diffa suna nan, wasu suna nan Damagaram, wasu suna Gure da sauransu.
Gaskiya ne.
Ba su da gidaje, an hana su zama kwata-kwata.
Gaskiya. To kenan ai su ne ya kamata a ce ai ma tallafi, an gine musu wuraren mahallan da za su zama na kenan.
To shine wannan ya kamata a ce wannan kuɗi, makudan kuɗi da gwamnati ta ware za a gina ma 'yan majalisa otal domin kariyar kansu ko domin wani jin daɗin su ko wani abu. To in har dan talaka suke tsakaninsu da Allah, wannan kuɗi bai kamata ma kwata-kwata a bakin kowane ɗan majalisa a ce an ji wannan magana ta huto daga bakin shi, ko wani irin ɗan majalisa ne. Ga 'yan uwan ku can, ku burin su kowa a gan shi gashi da babban mota, ga babban gida, ga babban mota, V8 suke ce mata ko? V8. Kowa a ganka a cikin V8 ka hau kana tahiya a cikin gari, shikenan. Ga babban gida, kana da kai buƙata ka ta biya, burin ka ya cika. Alhalin ga talaka can suna cikin wahala.
Wallahi Allah.
Wani bai da abincin da zai ci, wani bai da gidan da zai zamna, tashin hankali ya sa shi ya bar inda yake. To wannan talakan su ya kamata a ce an ɗauki wannan kuɗin an taimaka musu, an sama musu mazauni, an sama musu abin da za su ci, an sama musu rayuwa mai kyau.
Gaskiya ne.
Ba a ɗauki kuɗin ƙasa ba a je a ce za a gina ma 'yan majalisu otal.
Gaskiya ne.
To.
To kakin mu rufe shirin namu, ko kuma in ce wani irin shawarwari ne zaka yi, duk da dai ka yi ɗauko fira dangance da su, wani irin shawarwari ne zaka ba 'yan ƙasa 'yan Nijar dangance da wannan makudan kuɗi da aka zari wanda ake cewa a yi ginin otalkin, wani irin shawarwari ne zaka ba su?
To gaskiya shawarwarin da za mu ba 'yan ƙasa, ya kamata a matsayin mai 'yan Nijar da duk inda wani ɗan Nijar yake, ya kamata a ce mun sa ido game da lamari na ƙasa, yadda ƙasa take tahiya, game da lamarin su gwamnati su kansu. Kuma duk irin wannan badakala da abubuwa da suke kasancewa cikin ƙasa, ya kamata kowane ɗan ƙasa, kowane ɗan Nijar ya san irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar.
Gaskiya ne.
Birni da ƙauye, ƙauye kake, birni kake, ina kake, mai kuɗi, mara kuɗi, ya kamata a ce mun san wannan abun. Kuma ya kamata a matsayin mu na 'yan Nijar mu fito mu nuna rashin amincewar mu da wannan kuɗaɗe da za a gina ma 'yan majalisu wannan otal, saboda almubazzaranci ne wannan, kuma wannan ba kishin Nijar ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan rashin sanin darajar talaka ne, kuma wannan ba shugabanci ba ne na 'yan majalisu. To shawarar da za mu ba da a nan, 'yan ƙasa su ƙara sa ido da kyau A fito a nuna ma mutane ba mu yarda da wannan, kuma yana da kyau kowane ɗan ƙasa ya san wannan lamarin. Bai dace ba a ce an ɗauki maƙudan kuɗi haka a ce za a gina ma 'yan majalisu otal, alhalin talakawa suna cikin matsala.
Gaskiya ne.
To shawarar da za mu ba da
To duk da dai kayi zancen ƙungiyar mata, zan ƙara ka ƙara ba su shawara. Wani irin shawari zaka ba su ta dangance da jama mata hankula ko kuma shugabanni dangance da wannan otal da ake so a buɗa?
To na ɗaya dai, su wayannan otal da ake so a buɗe game da cikin waccan sabon tsohon majalisar dokoki, akwai ɗakuna sama da ɗaki 40 da suke cikin wannan majalisar dokoki. Kuma sannan ɗakunan nan sama da 40 da suke ciki, da dama daga cikin 'yan majalisun nan, mafi yawansu suna zawa suna aikata alfasharsu da abubuwan da bai dace ba a cikin wannan ɗakuna.
Gaskiya ne.
To yana da kyau su wannan ƙungiya na mata su goyi bayan wannan abu, cewar lalle lalle in hatta kama dole gwamnati ta gina wannan otel, to kada a gina wannan otel kin, a gina gidaje wanda yake mutum zai iya ɗauko iyalan shi ya zo ya zamna.
Gaskiya ne.
Saboda su 'yan majalisar nan da daman su suna zuwa suna neman mata wanda ba su dace ba, suna zuwa suna aikata abubuwan da ba su dace ba a cikin wannan ɗakuna na majalisar dokoki.
Wanda bai dace,
Kuma bayan wannan ɗakuna na majalisar dokoki, suna so a ƙara gina musu wata sabo otel wanda za su je su zauna su ci gaba da hole wasu, su ci gaba da more wasu, sun bar iyalansu a can cikin gida. To yana da kyau su sa ido akan mazajensu game da abubuwan da suke yi. In har dan majalisa aiki yake tsakanin shi da Allah, to ya ɗauki iyalan shi, in aka gina musu wannan gidan, ya ɗauki iyalan shi ya zo nan ya zauna. Ba ka je ka ɗauko ba waɗanda ba su dace ba, ka saba ma shari'a, ku zo cikin ɗaki kuna aikata alfasha, kuma ku zo ku ce sai an ƙara gina muku wasu gidaje.
Ba daidai ne ba gaskiya.
To abin da za mu kira ga ƙungiya mata, su sa ido sosai akan wannan lamari, kuma su ma su fito su nuna rashin amincewarsu a game da gina wannan otal da za a yi, insha Allah.
Gaskiya ne. To masha Allah, gashi mun ɗauko abin, gashin firan ta yi daɗi kenan, kuma gashi lokaci ya zo yana hararan mu kenan, sai ka yi sallama gaba masu kallon mu da saurari kenan.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu sauraron mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalama, mu futa lafiya.